Kai jama'a, ku tafa wa matan Arewa. Domin samun bincike na cewa fa matan Arewa sun fi matan kowane yanki a Najeriya riƙe amanar mazajensu. Ma'ana, matan Arewa sun fi matan kowane yanki da kabila a Najeriya gaskiya da riƙon amana. Wanda ba sani ba, an gwada sabon bincike na DNA. Test ɗin DNA ce test ɗin da ake idan har kana shakkar ɗa ko naka ne ko ba naka bane. Idan aka je a gwada DNA ɗinku, za a ga naka ne ko ba naka bane. Ga yadda bincike ya kasance fa, bincike yana cewa fa kashi 27 cikin 100 na mutanen Najeriya idan suka je aka musu gwajin DNA akan yaransu ba, suna gane da cewa fa yaran ba nasu bane. Wanda hakan na nufin kenan idan ka ɗauko maza guda huɗu a Najeriya, ɗaya daga cikin su faɗin da ya haifa ba nasa bane. Sai mutane suka ce gaskiya akwai alamar tambaya akan wannan lissafin, amma a je a tambayo a ga wannan kabila ne suka fiye zuwa wajen wannan abin. Ana zuwa aka binciko da cewa fa kashi 53 na cikin su fa Yarabawa ne, kashi 31 Inyamurai ne, wato kabilar Igbo kenan, kashi 1.20, kashi 1.20 shine kasance Hausawa. Zane wannan yana nufin kenan wannan shuɗin ko in ce blue ɗin wajen su ne na Yarabawa. Wancan jan kuma shine na Inyamurai ko 'yan kabilar Igbo, sannan wancan ɗan saman maroon ɗin shine na Hausawa. Shin a tunaninku me yasa matan Arewa suka fi matan kowane yanki amana? Haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.